Hajiya kaka, Allah da iko. A'a, ga haba, ga da zuwa ga zuwa ta abin nan. A'a, barka da zuwa. Allah sarki, san da zuwa. Yawwa. San da zuwa, san da zuwa. Sannu. Ya kuma aka ji da wannan abu, Hajiya?
Malam, har yanzu fa shiru, har yanzu yarinyar nan.
Ai Hajiya, ki kwantar da hankali. A cikin istiharar da na yi, ai Allah ya nuna min Jummai tana cikin halin lafiya ko tana hannu mai kyau, kuma tana hannu na gari. Eh, ai ba komai, tana hannu na gari.
Ba gara ce ga wata aka kawo mun ba na gani, na san kowane mai rai mamaci ne, duk za mu mutu akan abin da hafa mutu fa ba zan fa manta da wannan abun ba.
Saukar Ƙur'anan da muke yi, muke ta yi, muke ta yi, Hajiya. Ai alhamdulillah, nan da rana ita yau in Allah yarda za ta zo ai. Daina kuka, Hajiya.
Bareniya ce, bareniya Allah.
To ya za a yi?
Da kowa fa sai ita.
Insha Allah tana nan zuwa.
Da kowa sai Allah sai ita wallahi.
Ai muna nan ba dare ba rana muna ta faman saukar Ƙur'ani. Allah sarki, kake samu damuwa. Eh, in Allah ya da cikin kwana 7 za ta damu. Ah, Hajiya, Allah sarki. To madalla, Allah sarki. Ki je cikin dare a tashi ayi addu'a. Kamar yadda muke ta saukar Ƙur'ani ba dare ba rana. Ba komai. Eh, amin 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 amin. Ai ba komai, kake samu damuwa. Eh.
Ah, ina ganin ka bashi 20 million is okay. Ya. To shikenan, ba problem. Eh, sai na ji ka. Aha. Khadija.
Na'am Abba. Abba, sannu da fitowa, ka fito?
Yawwa, sannan ki. Ana taɓa karatun ne? Ya jikin baiwa Allah nan kuwa?
Da sauƙi Abba, sosai da sauƙi.
To masha Allah. Allah ƙara lafiya. Dan na ga ke kike tsaya kuke kula da yadda jikin nata yake ko? A to idan ta samu sauƙi ki mun magana sai in baki kuɗi ku je boutique a siya mata kayayyakin da ta dinga sawa ko?
To shikenan Abba. Na wala Abba, ta ji sauƙi sosai, yau ma har sallah ta tashi ta yi da asuba.
Masha Allah, masha Allah. Wai kin tambayi sunanta kuwa?
A'a Abba, ban tambaye ta ba. Ban samu dama na tambaye ta ba, amma yanzu na shiga zan tambaye ta Abba.
To shikenan. Yawwa, kada ki manta fa.
To shikenan Abba. Abba, a da lafiya.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Daga murya.
Assalamu alaikum Salim. Me yake faruwa ne? Yau kwata-kwata baka shiga lakca ko ɗaya ba. Tun da ka shiga wannan damuwar ta ɓatan Jummai, wannan tunanin ba zai ma maganin ɓatan Jummai ba. Salim, wallahi duk wanda ya san halayen Jummai na daraja ɗan adam da Allah ya bata, dole a ce shi ma zai shiga wannan damuwa. Wallahi ni ma ba ƙaramar damuwa na shiga ba lokacin da na samu labarin Jummai ta ɓata. Ban taɓa shiga damuwa irin ta ba tun da nake a cikin rayuwata. Salim, ba zan iya hana zuciyarka shiga damuwar abin da ta ɗau lokaci tana kiwon sa ba. Sai dai na yayyafa mata ruwa domin kar ta ƙone gaba ɗaya. Salim, na san abin da kake ji a zuciyarka, fuska da hawaye sun yi kaɗan su bayyana su. Salim, da ganin idanuwanka na san sun ɗauki tsawon lokaci ba tare da ka ba su abincinsu ba. Duk inda ya kamata mu je mu bincika, mun yi ƙoƙari mun je. Kuma gashi Allah bai bayyana ta ba. Amma mu yanzu abin da ya rage mana kawai sai dai mu yi addu'a. Salim, tashi ya kamata ka yi mu je mu samu kaka a gida domin mu san me next alternative. Saboda ina tsoron halin da kaka za ta shiga tun daga lokacin da Jummai ta ɓata. Saboda ita kaɗai take gani ta samu sauran numfashi a rayuwarta.
Zuya ki jimmana jimmai. Komai farko da sanni za ya yo ƙarshe.
Aisha. Sunana ASP Abubakar Ahmad daga sashin binciken manya-manyan laifuffuka na wannan jiha. Kada ki tada hankalinki. Na zo ne domin in miki wasu 'yan tambayoyi kaɗan game da ɓatar ƙawarku Jummai Aliyu Gana. Ta hanyar da nake biyowa su ne za su bani dama in cimma gaci domin a gano abin da ya faru da ita. Ina fatan za ki bani haɗin kai.
In dai wannan ne yallaɓai, ba za ka taɓa samun matsala daga wurina ba insha Allahu.
Very good. So shin zan iya sanin ko su waye da waye ƙawayenta ko kuma adadinsu?
Eh, Jummai ba ta da wasu ƙawaye a makaranta, in ban da ni da Furera kaɗai, mu kaɗai ne ƙawayenta a school. Hasali ma tare muka gama secondary school da ita, kuma bayan nan ma saboda tsabar shakuwar da muka yi da juna, har muka tafi university tare da ita. Amma Jummai ba ta da wasu ƙawaye bayan.
Wace ce Furera?
Eh, Furera wata ƙawar mu ce wadda akwai lokacin da suka taɓa samun saɓani a tsakaninsu. Hasali ma ita Fureran ta ƙwace mata saurayi har ta kai hannu ta mare ta. Ita kuma Jummai bata rama ba.
A makarantar nan babu yadda za mutum ya ci jarabawa ba tare da sha wahala ba.
Buɗe takardarka ka zuba kuɗi a ciki, kai so mitin ka gani in baka ci ba Allah wallahi. Na san kan tsiya.
Kai ba ka ji kai matsalar ka kenan.
Ta za a yi kai ka ci jarabawa baka karatu ka biya soyayya yarinya ce.
To abin ne in aka yi karatu kai yayi caji. Sai ka dan taɓa soyayya ka samu relief alaji.
Ai iya soyayya kake baka karatu.
Sannu. Salim da Allah ina minti ɗaya ina so in yi magana da kai.
Okay.
Gaskiya abokina ka yi jan wuya yanzu yarinyar nan aji ka take.
Ka sa an ce mahaukaci mawadaci ba gashi yayi nasara ba.
Kai ko matsalar ku surutun tsiya bari in ji da mai ta zo kawai ina zuwa minti 2. Aha.
Muna nan muna sa ido.
Ya test ne.
Wallahi alhamdulillah Salim.
Dama ku kwari kan ai dole ki ce lafiya kalau ni ka da ƙyar na amsa guda biyu. Samu na gama guda biyu.
Lallai kam kaga na kira ka ko? Akwai wata 'yar magana ne da nake so mu yi da ni da kai.
Ha to, ba matsala.
Salim dama ina so mu yi magana akan ziga ni da kake a gaban ƙawayena wallahi bana jin daɗi. Domin ka san mu mata muna da kishi, ko ƙanwarka ake zigawa a gabanka sai ka ji kishi. Domin na fuskanci ba sa jin daɗi, kuma ba na son abin da zai shiga tsakanina da su, ba na son abin da zai kawo wa ƙawancen mu matsala. Musamman Furera, ka san tana matuƙar son ka.
Ni kuma ke nake so ba? Kin san ce son wani fa son musu wani fa koshin wahala saboda ka tana cikin ruwa kawai.
A'a gaskiya ni dai na bar mata.
Wa zaki bar wa ni zaki bar mata? Daidai ki wannan kawai da ki kashe ni. A wannan kamar kin kashe ni ne. Za ma ke kashe ni kenan.
Rufa ma asiri ni ina zan iya kashe mutum ni da ko sauro bana iya kashewa.
To wannan magana da kika soka yanzu cewa ni zaki bar mata ni a wurin je nake kamar kawai kashe ni zaki.
Maci amana, wallahi akan irin wannan halin naki na cin amana sai na ga ƙarshen ki Jummai.
Ali, kar ka taɓa ta.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21 Alal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu da
I need my husband.
Ɗan mutum
Mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An da kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da ta yi?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa, ka faɗa min?
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Masu buƙata iri ɗaya, kala da kamannin zuciyoyinsu na tarayya guri guda.
Ka kashe Sani, sannan kuma yanzu gashi ka kashe Alhaji. Sannan kuma kar ka manta akwai wanda suke da hotunan nan na kisan Sani, ba a guri na kaɗai suke ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri.
Turna take wasan yara shiga da marmarinta ta da hawaye.
Haba Sasu, wannan wace irin magana kake?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ka fake inda ba ta tono ka.
Wallahi al'azimu asirinmu ne zai
Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba ka ma sanin komai. Rayuwa kake ba ka gane.
Ke dai gara barar da Alhaji bisa keke ba a san iya abin da zan iya yi nan gaba.
Ɗaukar nauyinsa Usman Mahmud Umar daga kamfanin EGF Production. Sasin, Sasin.
Ki yi wa girman Allah, ki ba mu dama mu kai shi asibiti ko ni da Sasin ne.
Hajiya, tunda ta faɗa haka dan Allah a saurari maganarta, ki ba da dama a kai shi asibiti, maganarta tana kan hanya, ke mata ki tana kan hanya.
Shikenan.
Sun tufka sun ɗaure kansu ankara ta sun ci ba da umarnin shirin Suleiman Bello Easy.
Amma ta wata hanyar kuma zai iya zama makami.
Sasin, Sasin.